Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasin mu. Yawa darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya sabuwa wadda na tabbata dukkanin wanda ya kalli wannan bidiyon zai ce ƙwarai da gaske yana jiran wannan hanya ko kuma yana jira akwai wannan hanya. Zaga wani lokacin ko a Facebook ko a Twitter ka yi posting, amma kuma Buhari ko Bill Gates ya zo ya ma comment a ƙasa. Za ga waɗansu suna ta mamakin ta yaya ka yi posting Buhari zai zo ya ma comment. Bayan ya yi ma comment, zai iya ma irin abin dariyan nan, zai iya ma Allah isa malam, ko irin waɗansu abubuwa da ake yawo da hoton. Ko wani bawan Allah da ya zo na tambaya ta ta yaya ake haɗa irin wannan abun. So hakikanin gaskiya, gaba ɗaya dukkan waɗansu abubuwa da kuka ke gani editing ɗinsu ake yi, sannan kuma zaka zo posting ɗin da kanka. Bayan ka yi posting, zaka zo kai comment a ƙasa tamkar Buhari ne comment ko kuma Bill Gates ɗin ne comment. Saboda haka wannan hanya tana da abun mamaki, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Siyudi Ahmad KK. Ina gabatar muku da channel ɗina mai suna KK Tishtu.
Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a wasu da Facebook da dukkan chatting da kake yi. Nagode. Da farko zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka ku duba gurare biyun. Bayan kun duba, za ku ga na ce ga link na application din. Ka taɓa link din, sai ka kayan da application din yake. Bayan ka duba gurare biyun ba ga link din ba, kada ka damu, zan je Play Store nuna ma suna application din da yadda ake download na application din. Bayan ka shiga Play Store, kamar yadda kuke gani, zan fara nuna muku na Facebook ne, amma zan yi muku bayanin yadda zaka iya yi na Twitter. Misali, idan na Facebook ne, zaka yi searching na application mai suna Fakebook. Bayan ka rubuta kamar haka, sai ka yi searching ɗinsa. Bayan ka yi searching kamar yadda kuke gani, da farko zai fara nuno ma asalin Facebook ɗin, za gansu da yawa. So amma ni wanda zan amfani da shi shi wannan alamar. Sai ka dace logon sa. Bayan ka dace logon sa, ka iya shigo a ciki. Bayan ka shigo, za ga adadin wanda suka yi download na wannan application ɗin. Kamar da kuke gani, ni ina yin amfani da shi mafi yawanci, ina ɗora a status, mutane suna ta mamakin yaya aka yi Buhari yake mun comment ko kuma ya ake yi wani babba yake mun comment. So bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin. So kafin ka buɗe application ɗin, idan kana so ka ɗauko na Twitter, za ka iya rubuta "fake post for Twitter". Kana rubutawa, shi ma za a baka na Twitter. Ni zan muku na Facebook ne duba da kada bata muku lokaci. So saboda haka sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, zai nuno ma nan, sai ka taɓa agree. Bayan ka taɓa agree, za ga wata alamar plus a ƙasa, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa, zai nuno mana. So zai tambaye ka me kake so ka ƙirƙira, profile ne ko post ko page ko group. So abin da zaka yi shi, ka taɓa post ɗin nan. Kana taɓa, zai nuno mana. So abin da zaka yi da farko, zaka taɓa "click to write your own post", zai nuno mana. So bayan ya nuno mana, a nan sai ka rubuta abin da kake so ka ce akan Buhari ko kuma akan Mark Zuckerberg ɗin ko kuma akan Bill Gates ɗin ko kuma akan wani babba wanda kake so. Idan a yan fim ne, shi ma nan zaka iya rubuta. Misali, zaka iya cewa Buhari ya ce zai ba dukkanin 'yan Najeriya 50,000 50,000. Misali, zaka rubuta posting ɗin da kake so ka rubuta. So kamar yadda kuke gani, bayan ka rubuta posting ɗin, sai ka taɓa wannan alama. So bayan ka rubuta abin da kake so Buhari ya bayar ko kuma kana so Buhari ya magana a kai shine. Sannan kuma bayan da zan yi muku na farko da na manta shine, zaka iya ƙirƙirar profile kamar a Facebook, zaka iya sa hotonka da sauransu. So shine ka taɓa wannan alama username ɗin nan. Kana taɓawa, zai baka dama ka ɗaura hotonka da yake akan profile ɗin Facebook, wanda da mutum ya gani zai ce eh, tabbas posting ɗinka ne Buhari ya ma comment. So misali, a nan zaka taɓa gallery ko kuma kyamara, sai ka sa hotonka, sai ka zo daidai wajen comment ɗin nan, sai ka taba. Kana taba, zai nuno ma nan. So bayan ya nuno mana, a nan zaka seta Buhari ko kuma Bill Gates ko kuma Mark Zuckerberg ko kuma wani babba wanda kake so ya ma comment din. Idan Buhari ne, a nan sai ka taba user pic ɗin nan. Kana tabawa, sai ka je ka ɗauko irin hoton Buhari wanda ya sa profile ɗin shi a Facebook. Idan kuma na Mark Zuckerberg ne, shi ma sai ka ɗauko irin hotonsa, dama can ka riga ka save ɗinsa akan wayarka, sai ka ɗora. Idan kuma Bill Gates ne, shi ma sai ka ɗauko irin hoton Bill Gates wanda ya ɗora a Facebook, shi ma sai ka sa. Idan hoton Ali Nuhu ne ko Adam Zango, sai ka ɗauko hoton da ya sa a profile ɗin shi a Facebook a wajen. Sannan kuma shi ma nan sai ka rubuta username, sai ka rubuta username ɗin Buhari irin wanda ya rubuta a Facebook. Bill Gates ne shi ma a nan. Misali, idan a Facebook ne, Buhari yana amfani da Muhammadu Buhari.
Idan Ali Nuhu ne, sai ka ɗauko username ɗin the same abin da yake amfani da shi a Facebook. Nan kuma idan a gaban profile ɗin shi an mai alamar tick ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa wannan alamar tick ɗin. So nan zaka sa hoton sa, sannan kuma nan zaka sa username ɗin sa, sannan kuma nan zaka sa mai verify. Bayan nan anan kuma sai ka rubuta comment ɗin da kake so Buhari ya ma, ko kuma wannan Bill Gates ɗin, ko kuma wannan Ali Nuhu ko Adam A Zango. Misali, zaka iya rubuta "Malam kamun ƙarya". Misali, "Ƙarya kake malam, yaushe na ce haka?" Irin dukkanin waɗansu abubuwan za ku na gani a Twitter ko a Facebook, Buhari yana irin wannan comment ɗin, ko kuma wani babba wanda za a ta mamakin ya aka yi wannan comment ɗin. Bayan nan za ka saita a wani time ya faɗi wannan abin, sai ka taɓa left time ɗin nan. Kana taɓa, misali za ka iya rubuta 2:50. Bayan ka rubuta nan za ka rubuta react account ɗin nan, misali sai ka rubuta 5. Bayan ka kirkira a nan, so bayan ka gama waɗannan abin, shikenan ka riga ka seta profile ɗin wannan mutum wanda kake so ya ma comment. Sannan haka shi ma idan a Twitter ne, haka zaka yi. So bayan ka yi haka, sai ka taba OK. So kana taba OK, kamar yadda kuke gani, za ku ga Muhammadu Buhari ya mun comment a cikin postin ɗina. Za ga "Muhammadu Buhari, ƙarya kake malam, yaushe na ce haka?" Za a ga mutanen da suka yi liking mutum biyar kamar yadda na rubuta. Sannan kuma wannan time ya faɗa min wannan abin, za ga ƙarfe 2:50. Sannan kuma nan saboda ban sa hoton sa ba, za ga akwai alamar hoto a nan. So haka za ka ƙirƙiri postin, sannan kuma ka ƙirƙiri comment na wani babba wanda kake so ya ba mutane mamaki. So bayan ka yi haka, anan za ka iya screenshot. Bayan ka yi screenshot, za ka iya ɗora a status ko kuma a wani waje wanda kake so ka ɗora. Bayan idan kana so ka yi saving ɗinsa again kuma, idan ba screenshot kake so ba, za ka taɓa wannan alamar. Ka taɓa wannan alamar, zai nuno ma nan. So bayan ya nuno ma nan, sai ka taɓa wannan alamar again. Kana taɓa shi kenan, ka riga ka yi saving ɗin wannan hoton a cikin kan wayarka. Sannan kuma idan screenshot da aka yi farko ma, sai ka screenshot, sai ka bashi allow. Kana bashi allow, shikenan ka riga ka yi posting, ko in ce ka yi saving ɗin wannan posting ɗin da kai. So ta haka ne yanzu mutane da yawa suke ƙirƙirar posting, za ga Buhari ya musu comment ko Mark Zuckerberg ko kuma wani babba wanda za a yi mamakin ta aka yi wannan comment ɗin da kuma ta aka yake yin wannan comment ɗin. Saboda haka idan a Twitter ne shi ma, wannan hanyar da na bi haka za ka bi ka yi ƙirƙiri na Twitter. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Siyudi Ahmad Keke. Ina gabatar muku da channel ɗina mai suna KK Teach Tube, wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta. Darasukan da na ɗora, na koya yadda za ka buɗe website naka na kanka, da yadda idan an sace ma waya za a gane location ɗin wayar da wanda ma ya ɗauka ma wayar za ga hoton.